Ambata muku ba. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah zai ma bawa rahama da shi a rayuwa shine ilimin addini. Duk wani abu da ka gani a hannun mutum, ko meye wannan abun, lalumai ne. Idan dukiya ce a hannun mutum, dukiyar wannan ba alama ce ta soyayya da rahama daga Allah ba. Idan sana'a ce, duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, ko meye wannan abin, amma duk lokacin da ka ga mutum akan turba na neman ilimin addini, to Allah yana ƙaunansa, yana son sa. Annabi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addini. In har ka ga mutum akan turba ta neman ilimin addini, to ba raba ɗayan biyu, Allah na son sa, Allah na nufinsa da alkhairi, sai dai in shi yayi butulci ma Allah. Babu wani abu mai alkhairi da ya kai karatun addini. Ku dage da karatun addini, kar ku gajiya, kar ku ƙosa, kar ku ji kamar abun ya hau muku kai. Za ku zo ku ga ribarsa. Duk rayuwar da Allah ya ba wa ɗan adam, ba abin da ke hutar da zuciyar bawa kamar karatun addini. Karatun addini ne kai kaɗanka kana rayuwa yana maka seti, baka bukatan wani.